Assalamu alaikum warahmatullah. Pioneers na ƙasar Hausa, barkanku da warhaka. Abra ne yake muku sallama.
Wa alaikumussalam wa rahmatullah. Abrar ke muku sallama, Abu Abrar ke amsawa a madadin Pioneers, da fatan mun same ku lafiya. Yau muna wato 4 ga watan 10, watan Oktoba, shekara ta 2024. Da fatan Allah ya datar da mu, Allah ya mana jagora. Bayan tsawon lokaci da muka ɗauka na jin shiru, ta cikin yardar Allah da yau gashi mun zo mu Pioneers da wato me zan ce ne, in ce gaisuwa ne, in ce jaje ne, in ce murna ne, in ce kuma taya farin ciki ne, to duka dai. Amma dai nawa voice ɗin suna, wato sunan voice ɗin shine wato sannu ba ta hana zuwa. In ji Bahaushe ya ce sai dai a daɗe ba a je ba. Amma insha Allahu in aka yi haƙuri za a je, kamar yadda suke faɗi masu Hausan sukan ce wai inda wato zomo ya kai a guje, in an yi haƙuri kunkuru ma za shi, in dai da lokaci da yardar Allah. Wato shekaru da yawa ko kuma in ce watanni da yawa can baya mun yi ta ƙoƙarin mu nusar da jama'ar mu cewan su fito su rungumi wato wannan harka ta mining na Pi, wanda kusan ko mu ƙi ko mu so shine ya buɗe ƙofofi na sauran mining duk da aka yi a waya. To cikin yardar Allah wasu suka fahimce mu, wasu kuma ba su fahimce mu ba. To a kullum ba abin da nake jin daɗin shi ko da yaushe a duk lokacin da wani daga cikin 'yan uwa ya tuntuɓe ni ko ya neme ni yana faɗa min irin alkhairan da ya samu a irin wato duba daga wato dai tun daga mining na Pi har zuwa sauran mining da kusan dai Pi ɗin tun da shi ne ya zamanto kamar jagora ya buɗe ƙofa har sauran suka yi ta shigowa. So duk da na ji wani ɗan uwa ya samu alkhairi, wallahi sai in ji kamar ni ne na samu alkhairin. Zai in ji ina farin ciki, ina jin daɗi ko da ko ni ban yi wannan mining ɗin ba, saboda duba da me kwaman Allah ya ba mu dama cikin yardarsa, cikin ikonsa ya yi amfani da mu wajen assasa wato wani abu. Kusan muka yi ta ƙoƙarin kiran jama'a, wasu suka fahimce mu, wasu ba su fahimce mu, wasu sun fahimce mu suka ƙi fahimtar mu, wasu kuma a su ba su yarda ba amma kawai dai suna girmama maganar mu, suna mutunta wato abubuwan da muke faɗa, ba dai sun yarda ba amma suke biyo wa maganar mu suka yi. A ƙarshe dai cikin yardar Allah sai kuma abin ya juye ya zama alkhairi, saboda ba zan iya wato ƙirga iya yawan jama'an da sukan kira ni su ce min ai sun samu alkhairi kaza, sun samu alkhairi kaza. So wannan a koda yaushe ka ji sai ka ji farin ciki, ka ji daɗi cewan eh, haƙarka ta cimma ruwa. To duba da ɗazu ne ko nake ganin rubutun wani ɗan uwa yake cewa wato farkon lokacin da aka fara sai da Pi naira 500 biyar. Saboda kun san Pi har naira 100 wasu sun sai da shi. To amma lokacin farkon lokacin da aka fara sai da Pi 500, yana da wani abokinsa ya ce zai zo su je su siyar da na abokin, aka je aka siyar a 500 biyar, suka siyar da ƙwaya 200. To ya ce abin dariya, ya ce suka taho har gida, har tun da suke hanya har suka iso gida, yake ce abokin nan suna mashin, ya ce wai ga yake yana dubawa kar a biyo, za a biyo su a karɓi kuɗin nan, gani suke abin wato ba mai yiwuwa ba ne. Duba da kamar da na ce muku a baya, na ce wasu ba su yarda ba, kawai sun dai biye mu ne kawai suka yi mining ɗin kawai don maganganun da muke irin to ko banza ma dai ba ra'ayi mana. Tunda kaga mutum bai san value abin da ya je ya sayar ba, har yana tunanin abin dariya, abin a mishi kuka, tunanin za a biyo shi a karɓe wato kuɗin da ya sai da wannan Pi ɗin. Tunda kaga Pi guda 200, in ka ce 500 biyar, ana batun wajen 100,000 kenan. To kaga kuma a yau gashi Pi har ya haura naira 1000, yanda wasu suke siyan shi tun daga dai 900, 950, 'yan bumburutu dai ya danganta daga wanda ka haɗu da shi. Wani zai ce 900, wani 950, wani da 70, wani 1,000, wani 1,000 ma har sai ya ɗora. Eh, tun da yanzu har ya fara gota 1,000. To ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya ara mana wannan damar. Allah kuma Subhanahu wa ta'ala ya sa nan gaba a yi da mu. Sannan addu'a da muke a kullum, Shine duk dai wato ko kuma in ce kai roƙo da muke wa jama'a kullum, eh, tabbas ba za a hana ka ka sai da kaddarar ka ba, taka ce. Kuma can baya da daɗewa na taɓa wani voice wai dukiya maganin mai ita take ji ko? To kaga mai ita in ya ce zai saida dole ta ji wato abin da ya faɗa mata ta bi. To mu abin da muke gani shine za a zo nan wurin kamar da suka sayar naira ɗari ɗari zuwa naira 200n nan, a yau aka ce musu naira dubu dubu. Kaga yanzu ta wani daga cikin dillalan bumburutun ya ce yanzu Pi ta rufe ƙofa, lissafi ba wani dogon lissafi. Eh, kana kawo guda 1000 kawai ka san kuɗinka, kana kawo 500 ka san kuɗinka. Yanzu duk wanda zai ba da Pi guda 1000 yana da miliyan 1 a hannun 'yan bumburutu. Ko a yanzu ka kawo za a baka miliyan 1, ko da ko ni za ka tuntuɓa ni da kaina Abu Abrar. Insha Allahu kana kawo Pi ƙwaya 1000 za ka samu miliyan ɗayanka. So yanzu lissafi ya rufe, duk da dai ba mu san me zai je ya dawo ba, ko zai sauka ko zai wato ƙaru. To muna godiya Allah da wannan ni'ima. Sannan kuma ina kyauta zaton ban san wato wasu da yawa wato daga cikin mutanenmu da wato suke riƙe da Pi ɗinsu ba, amma dai wasu sun yi sauri gaskiya sun yi wutar ciki, kuma a yanzu suna ciza yatsa suna ganin kash ina ma ina ma. To fa ina ga ciza yatsa da saura. Eh, bari mu je mainnet ɗin. Duk da dai ina da wasu update da yawa da ya kamata in faɗa mutane, amma gaskiya ba lokaci. Zina dai tsaya wannan gaban na dai cewan wato wannan siyarwar da muke ta yi za mu zo mu neme shi daga baya, don ba na tunanin yanzu wanda wancan da ya siyar da ƙwaya 200 a wato ƙwaya 200 a naira 100,000, ba na tunanin a yau in aka ce mishi ya fidda naira 50,000 ya sai Pi ƙwaya 50 zai iya. To abin da ni nake gani shine na taɓa wani voice da nake ce mishi wato an zo wurin lokacin da nake complain ɗin ba na son ni ko da za mu siyar ya kasance yana nan a cikin mu, a ce wanda ba su da hali su siyar, masu hali su siya wanda za su iya ajiya. Kuma za ku iya tunawa, Allah ya ƙara Dakto lafiya, ya taɓa maganan cewan wato in kana da wasu kuɗi ba ka da abin da za ka yi da su, ka sai Pi a lokacin nan ka ajiye, ka ajiye, saboda kuɗin Najeriya zai ci gaba da faɗuwa. A wani lokacin mun hasaso haka, so amma Pi ɗin zai ci gaba da tashi ne. To gashi kuma hakan muke ciki kuma hakan muka dosa. To a ƙarshe ba na son voice ɗin yayi nisa, zan ce muku ina ma wa'inda wato ba su samu KYC har zuwa yanzu ba, ina mai jajanta musu kuma ina mai musu addu'an Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawo musu wato KYC su nan kusa. Wanda kuma suka yi KYC aka riƙe, ina musu addu'an Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa a sakan musu. Wanda kuma suka riga suka yi KYC suka wuce amma kuma fa har yau ba a musu migrate ba, Allah ya gaggauto da wato migrate ɗin cikin alkhairi. Allah ya sa a turo ma kowa coin ɗin shi, wanda yake cikin matsi da wani ɗan buƙatu ya ɗan yafaci wani abu. Dan ni bana goyon bayan siyarwa duka, eh, ka yafaci wani abu ka saida ka ɗan kashe wutan gabanka. Kuma mu sani matsalolin rayuwa ba sa ƙarewa. Ita rayuwa haka ake yin ta dama har a koma ga Allah. Ana yau ka kada wannan matsalan, gobe wata ta kada kai, yau ka kada, gobe ta kada kai, har cikin yardar Allah mu koma ga Allah. So na san dai ko da yanzu a ce kana da Pi da ya kai guda 100,000, kuma yanzu ka ga kenan ka ce za ka zo a baka wato kuɗinsa ka saida shi. To ba fa dole ba ne ya gama kashe maka matsalarka. A ba zai yiwu ba. Shi ɗan adam haka yake. Shi a kullum buƙata ne da mu, buƙata ne. In yau kana da tunanin in ka samu miliyan 100 buƙatar ka ta warke, to wallahi in ba sa'a ba ana baka sai ka fara tunanin to ai da ma ya kai da 10. To kaga daga zaran ka fara wannan tunanin da 10, to an jima ma sai ka tuno ina ma ya kai da 20. So normal ɗan adam wannan shi haka Allah ya yi designing ɗin shi, haka kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya tsara mu. To abin dai da nake so ka in cika ku da surutu a nan shine addu'a.
Don Allah kar a manta da mu. In dai mun maka wata rana, wato abun nufi in dai mun maka amfani, ko kuma mun taimaka maka da wani abu, to da Allah ba abin da muke roƙa sai addu'a a wurinku. Addu'a. Daga duk inda kake in ka mana mun imani insha Allahu Allah zai karɓa. Insha Allahu. Domin ɗaya daga cikin addu'o'in da ake karɓa shine na wanda wani ya maka ba tare da ma kai kana wurin ba, baka ma san yayi ba. To da Allah muna baran addu'anku. Mu wato ƙanana ƙanana da iyayen gidanmu da suka tsaya na a yi wato wannan abun kuma har abun ya kawo ga haka. So insha Allahu kamar yadda na faɗa, sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba. A yi haƙuri, insha Allahu wannan haƙa za ta cimma ruwa. Kuma bi iznillahi za a sha mamakin abin da zai faru in muka je open mainnet. Bi iznillahi muna kyauta zaton akwai abubuwa alkhairai da yawa. Kusan ina ga kowa ma yana ganin information a dashboard ɗin shi, sannan kuma in yana bibiyan me yake faruwa zai ga abubuwa da ake ta daɗa gabatar da su. Kamar yadda na ce akwai update da yawa, to amma ba lokacin faɗin su. Duk da dai zan yi wa wasu 'yan uwa gori ko cikiyan mu ba sa yi, amma fa akwai masu cikiyan namu, domin akwai masu zuwa har gida su tuntuɓi yaya lafiya, akwai kuma masu bugo wayoyi, akwai kuma masu zuwa har kasuwannin mu su bibiye mu, ko kuma ce wajajen sana'ar mu su bibiye mu yaya ya suka ji shiru. To wallahi muna nan lafiya, muna kuma godiya ga ƙauna da soyayya da ake nuna mana. Ba mu da abin cewa sai dai mu ce mun gode, mun gode, Allah ya bar zumunci, Allah ya bar zumunci. Ɗan uwanku ne Abu Abra daga nan cikin garin Jos yake cewa kasance lafiya. Afuwan, afuwan, afuwan ƴan uwa, na yi tuya ko in ce na manta da albasa. Wataƙila wani ba shi da contact ɗina kuma yana da buƙatan ya sai da wato Pi ɗinsa, ko kuma in ce yauwa har bayan Pi kuma mining ɗin bayan na intanet kuma muna na zahiri. In mutum yana harkar monazite zai iya contacting ɗina a wannan number. In kuma Pi zai siyar zai iya contacting ɗina a wannan number da yanzu zan bayar. Harkar monazite, ko da ke na je ta wajen Katsina na ji su suna ce mishi Zaiko. Harkar monazite in dai mutum na yi zai iya contacting ɗina, ina siya ina kuma siyarwa har ila yau. So ga number zan bayar. Harkar monazite na nanata, harkar monazite ko kuza, ko monazite ko kuza. Kamar da na ce na je ta Katsina na ji suna kiran shi Zaiko. A wasu wuraren kamar irin su Funtuwa 'yan kara haka da na je, na ji haka suke kiran shi. Da fatan Allah ya dace da mu. Ga number waya. Number wayan, amma duk Allah jama'a zan ku yi haƙuri. Wani lokacin kwanya ta baya ɗaukan abin da kuke tunkara ta da shi, bari ku mun uzuri. Wani lokacin a wuni zan iya amsa waya, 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 waya ba adadi. Yanzu ka imagine yanzu kamar kai a ce misali, nakan mutane uzuri cewan ba su san halin da mutum yake ciki ba ne. A wuni a ce misali za ka amsa waya mutum 200, 300, 400 zuwa 1000. Ai ƙwaƙwalwar mutum zai buga. To kuma na uzuri don Allah ya zama duk wanda zai contacting ɗina wa'innan abu ukun da na faɗa, ko kuza, ko monazite, ko Pi. Don Allah ku yi haƙuri saboda pressure ne kan yi yawa. Sannan kuma nakan iya samun message 30,000, 20,000, 10,000. So wani ma an ya ga an yi delay ba a amsa mishi ba sai ya ji ranshi ya ɓaci. To nakan wa mutane uzuri ba su san halin da kake ciki ba ne. In aka ce yanzu misali akwai ran da wani abokina ne zai aure. Ina ta lissafin lokacin auren ya kusa, ni ina sane da date ɗin, ina lissafi. Sai na ga auren saura kwana 2. Bai turo min da kati ba, ba wani magana. Yana ɗaga waya nake mishi gori. Kai to wai mu da ya kamata a ji a bakinmu, to mu ma ba mu ga kalan katin ka ba. Balle mu har mu raba wa wasu ko mu yaɗa wa wasu. Sai ce buɗan bakinsa sai yake ce ma shi tun yaushe, ai tun ran da aka fitar da kati ya tura mun a WhatsApp. Ban gani ba. Nake ce ai yanzu ni ba ni da wannan damar. Ba zai yiwu mun ba. Na ce mishi bari ya ga ikon Allah. Ina kunna data na a take ina ga sai da muka ƙirga message 35,000 suka shigo waya. So in ka turo mun abu wani lokacin sai ka indicating mun da Allah in duba. To sai in searching ɗinka ne in zaƙulo ka.
Amma ko kuma in Allah ya sa ina buɗewa wanda nasu ya hauro sama saman amsa, to Allah a mana uzuri. Ya haka pressure yake, shi yasa dole dole na kawai ya sa na ja da baya na ɗan nutsu, saboda harkokina gaba ɗaya suna neman rugujewa. Saboda kamar yadda nake faɗa muku, yawan jama'a, asalin harkokina na physical kenan, sana'o'ina na physical suna neman su ruguje yayin da na ba da watanni na ce zan zauna. Na taɓa ba da wata guda ina ƙoƙarin reply da tattauna da jama'a, ban iya gamsarwa ba, sai na gane ba zan iya ba ne, abin ya fi ƙarfina ne. So kuma wallahi ba komai ba ne, ƙauna ce. Ai akwai mutane da yawa ba a contacting ɗinsu ba, ba a neme su ba, kai aka neme ka. Wallahi arziki ne wannan babba, domin shi ɗan adam arziki ne, kuma a ce mai ƙaunanka. So kaga arziki bayan arziki kenan, ko kuma in ce arziki saman arziki. So mun gode da ƙauna, Allah ya saka da alkhairi. Ga nambar zan faɗe ta: 070 35 27 30 20. Zan maimaita: 070 35 27 30 20. Zan ƙara maimaitawa: 070 35 27 30 20. Don Allah, don Allah, ina magiya, in mutum zai kira ni ya zama don wa'innan abubuwan ne. Ku yi haƙuri, ba wai ina gudun ku ba ne, wallahi ina ƙaunar ku ne. Ku tausaya ɗan uwanku ne, ku ɗora mishi nauyin da zai iya ɗauka. Da fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya mana jagora, Allah ya datar da mu, Allah ya shiga lamarinmu, Allah ya zamanto gatanmu, Allah ya mana suturar duniya da lahira. Masha Allah.